Nishaɗantarwa don manyan gobe a Afirka TV 3.
Masha Allah, abokai na yara, sannun mu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kun gan mu ko in ce a wannan shiri muna tattauna ne da wasu abokanmu, ko in ce ɗaliban wata makaranta ta Al-Irshad Academy. Al-Irshad Academy makaranta ce da take a nan garin Hawan da, ko in ce unguwa Hawan Dawaki da ke garin Ɗanbare, wanda za mu tattauna tare da wa'annan yara, ko in ce mun fara tattaunawa gashi nan ma. La kun ga ƙawata Rahama tana wannan, abokiya ta Rahama tana rikici. Gaskiya kin ga abokiya ta Rahama ba a faɗa fa a makaranta ko? To shikenan dai, so take dai ta magana. Mai kike so ki ce? Faɗi ga yawa abokan mu karatun da ake muku. Faɗi mu ji. Faɗi mu ji. Kin gani fa in an karɓi mic fa magana ake kuma ana yin wannan. Kin gani gaskiya ni to za mu faɗa da ke. Kina so mu faɗa? Eh, yawwa, kin ga tunda ba kya so ko to yi magana, faɗi. Me kike so ki ce, kin ji? To me kike so ki ce? Faɗi mu ji. To shike, to dan yi haƙuri, dan bani aro, kin ji? Dan bani aro. Kina so a kawai ki tai magana? Yawwa, to kin ga ita ɗazu ba ta magana ba. Ai ke kin yi ko? Yawwa, to mu bata, shikenan, bata. Bata, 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 shikenan. Ƙawata ga ta can ta ƙarshe, ta gaya mana sunanta ko? Ya sunanki?
Sunana Rukayya Jamilu Mansur.
To Rukayya Jamilu Mansur daga makarantar
Al-Irshad Academy, Hawan Dawaki, Kumbotso Local Government.
Masha Allah, garin Ɗanbara ko? To shikenan, ke kuma ajin ki nawa?
JS2.
Kai, hakin JJS? Eh, to kin ga dama wani da ya ce min wai akwai sakandare sai na shiru, saboda ni dai a inda na sani ashe akwai sakandare a makarantar. To ga wata JS2. To shekarar ki nawa amma?
12.
Shekarar ki 12? Masha Allah, kina wannan makaranta tana ɗauke da section guda biyu ko? Akwai Islamiyya da kuma makarantar boko ko?
Mm.
Yawwa, to amma ke a wannan section ki kina zuwa duka guda biyun, Islamiyya da wannan?
Eh.
Dukan su kina zuwa? To shikenan, to dan biya mana kaɗan daga cikin irin karatun da ake koya muku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, mun gode ƙwarai da wannan gudunmuwa.
كلا لا.
Kai abokaina, kuna ji dai wannan makaranta gaskiya makaranta ce da ake karantar da yara abubuwa musamman. Abin da muka daɗe muna jan hankalin yara cewa ko muna faɗakar da iyaye shine mai lalle a tashin farko a koya ma yara karatun Alkur'ani, domin shine mai hasken rayuwa. Idan yaro ya haddace Alkur'ani, to dukkanin irin karatun da ake koya masa, ga abokina ce ana koya musu maths, ana koya musu English ko da kaza kaza. To amma ai kaman ka ce min ka zo mana da wata tsaraba ta waƙa ta musamman ko? Haka ne? To amma kafin nan ni dai ga ƙawata Rahama kaman fushi take yi. Ƙawata Rahama, dan ba ni mic ɗin in ji. Bari ina zuwa, ina zuwa. Ƙawata, in dan baki mic ɗin ki riƙe. Kin ga fa ba a fushi a cikin shirin yara manyan suna nan la ku kalle ta kuma ta dariya. Muhammad, kin ga Muhammad yana miki dariya. La ilaha illallah. To shikenan Rahama, dan tashi, dan dago mu gani inye irin kanta nawa, kanta irin nawa. Dan dago, dan dago mu gani. To shikenan Rahama, Rahama dai, Rahama dai gaskiya ina ga an bata mata rai ne daga gida. Gaskiya mama Allah ni dai ko ina ga ya saidi ne ya mata wani abu a mota da aka taho ko? Yauwa, to shikenan, ki bari in mun tafi za mu je. Zan siyo miki alawa mai daɗi dan Allah. A'a Rahama, mai duk wata mai suna na Rahama ba za ta yi irin haka ba, amma dai in mun fita daga cikin shirin nan zan ji mai dalili. To abokina, ka ce ka zo mana da wata tsaraba ta wata waƙa. Ita wannan waƙa me aka yi ta? Da Turanci aka yi ta ko da Hausa ko kuma da Fulatanci ko kuma da wanne yare aka yi ta? Da Turanci ne? To masha Allah, ɗan rero mana wannan waƙan mu ji.
Africa, Africa, Africa TV3. I like your programs. You benefit of with your progress. You are the best. You are the best among the station. You are welcome. You are welcome to our school. Al Irshad.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kai, a tafa masa gaskiya, sai an tafa masa gaskiya. Kai, to yawwa, to shikenan. Amma a ƙara tuna ma abokanmu sunanka.
Sunana Muhammad Aliyu.
To Muhammad Aliyu, Allah ya ma albarka. Kai, gaskiya wannan waƙa ya kamata a yanko mana ita ta musamman. Kun ji akwai wanda zai iya fassara mana wannan waƙar da ya? Eh, kai aboki na haɗa kai za ka iya fassara mana ita? A'a, kai faskara za ka yi gaskiya, ba fassara za ka yi ba. Ko kun san akwai faskara akwai fassara ko? To shikenan, akwai wanda zai iya ba faskarawa ba. Zan zo daga baya. Kai kuma me za ka koya mana a yara? Eh? Me za ka? Yaran me gobe? To dan taso ka faɗa. Ai ba sa jin ka, kana zaune kana ta wasan ka ko? To shikenan, faɗi miji. To faɗi.
Yaran gobe.
Yaran gobe. To kai yaran yaushe ne kai? Dan juyi ala, ai ba su ganka ba. Abokaina ba su banka ba. Dan dawo ta nan gurin. Kai yaran menene kai? Yaran yanzu ne ko yaran gobe ko yaran jiya ne?
Yaran gobe ne.
La ha'ila, yaran gobe a cikin shirin yaran gobe ko yara manyan gobe. To Allah ya ma albarka, ka dage ka ci gaba da karatu, ci gaba da wasan ka, ba ruwan su ta kallon ka, wai dariya suke ba. Na hango Muhammad daga ƙasar Chad yana ma dariya, ba komai, shi ma wata nan zai shigo wannan shirin, wai saboda ka shigo shirin manyan gobe. Dan ba mu aboki na shigo mu ji wacce tsaraba kake ɗauke da ita a cikin wannan shiri. La kun ga ya tsaya yana. To shikenan, kafin ka tuno bari in tafi. Akwai abokina da ya ce ya zo mana da huɗuba ta musamman da Larabci. Dan yi mana huɗuban nan mu ji.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي مفتاح سليمان من مدرسة الإرشاد هاون دواكي أمبري كانو. وقفت هنا أمامكم لأقدم لكم خطبة على التوحيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.
Eh, dan tsaya, dan tsaya. Ka san shi idan mutum yana yin huɗuba baka ga yadda limamai suke yi ba? Ai a tsaye suke yi. Kai kuwa ka zauna a zaune sai ka ce wanda kake cin tuwo. Dan miƙe mu gani, dan miƙe yawa mana. Kuma idan mutum yana huɗuba ba ana inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in, irin dai abin nan da kake koya mana, dan koya musu su gani. Yawwa, bismillah mu ji.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فاعلموا يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا خير أمة أخرجت الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أن أعظم شيء أمر الله به هو التوحيد، وأعظم شيء نهى الله به هو الشرك. والتوحيد وإفراد الله بالعبادة على ما جاء به القرآن، والشرك هو ضد التوحيد. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. قال تعالى أيضا عن الشرك: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Masha Allah, masha Allah. Kai, a tafa ma abokina, a tafa ma abokina. Kai, masha Allah, Allah ya albarka da wannan huɗuba mai ratsa zuciya kuma au, to ai la ai huɗuba ce, ai mun saurari rabin wannan huɗuba ɗin abokaina. Irin kun san in an zo huɗuba ana yin me? Akwai huɗuba ta farko, akwai ta me, akwai ta biyu ko? Yawwa, to mun saurari wannan ɗin saboda lokaci za mu baka a haka. Wata ran idan ka zo za ka yi mana huɗuban nan taka mai daɗi. Kai, ni dai ai ina saura ina nan zan zo kuma in ji wai me kake so ka zama tukuna a rayuwarka ba idan ka gama karatu, me kake so ka zama?
Na son zama likita.
Likita?
Eh,
Kai, masha Allah, masha Allah. Wani irin likita amma?
likitan fata.
Likitan fata? Kai, kuma kaga ka lokacin sanyi ne yanzu. Eh, lalle lalle, to na ji daɗi da wannan abin nan. Dan ko kaga fata ta zama inda ka san me, inda ka san abin kada ko? Yawwa, akwai wanda zaka ga kafar shi saboda ƙazanta zaka ga ta zama kamar me, kamar karsana. Ka san me ake nufi da karsana? Eh?
A'a.
Akwai wanda ya san karsana? Wata dabba ce Yawwa, ni na san abokina Muhammad komai ya sani, ya ce shi ne nan, kun gan shi nan. Abokaina ya ce shi ya san karsana. Yawwa, karsana irin saniya idan ta daina haihuwa ɗin nan ta tsufa ta tsufa, za ku ga ita Allah bai ɗauki ranta ba kuma bata wannan ba. Kuma abokina yana cewa wai shine nan, amma kuma yana ta wasa da fil a bakin shi sai ya je ya tsire ko. Kaji dai ga likita nan, likita yana yin allura sai ya zo ya ma allura ta gaske tukunna in baka cire wannan fil ɗin ba. Kawon ajiye ma fil ɗin nan, kaji? Yawwa, yawwa, to tashi zauna, tashi zauna. Yawwa, kai Muhammad, kai Allah dan taso ni dawo ta nan ma abokai na su ganka sosai. Yawwa, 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 kaga ko za ka ɗan rara samun Rahama. Kaga Rahama har yanzu fushi take. Waye taɓa ta? Kai ka taɓa ta? A'a, a'a, to shikenan, rabu da ita. Rahama za mu ji dai kamar yadda na faɗa, in an fita daga cikin shirin nan za mu ji wa ya taɓa mana ita ko? Yawwa, kuma sai mun ɗau mataki, sai mun ɗauko mai 'yan sojoji ba 'yan sanda ba ko? Yawwa, 'yan sandodi, 'yan sojoji za mu ɗauko ba 'yan sanda ba. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmuwa da wannan aboki na mu yi mana na huɗu ba. To ga bari mu koma ɓangaren mata. A bani mic, ina mic yake? A bani mic in koma ɓangaren mata in ji su kuma akwai wacce ta zo mana da wata tsaraba ta musamman? Eh? To bis, kai ne na?
No.
A kai gudunmuwoyinka suna da yawa, bari mu fara jin ta wani tukunna sai mu dawo kanka ko? Aha. Wace gudunmuwa kike ɗauka mana da ita a cikin wannan shiri?
Karatun Ƙur'ani.
To bismillah, karatun Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi
Dan daga wannan ɗin mic ɗin kaɗan.
Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Innal ladzina utul ilma min qabli idza yutla 'alayhim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yakun zidun khushu'a.
Masha Allah. Na'am. Masha Allah, da ban so ki kawo nan ba. Kin san nan idan aka zo ana yin me? Ana yin sujjada ko? Me ake cewa a cikin wannan sujjada ɗin? La ilaha illallah. To komai ma ana yi, komai ma ana yi, kowace ai mai komai in ka ga dama za ka karanta mai sajada wajihihi lillazi khalaqa wa shaqqa sam'ahu bi haulihi wa quwwatihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin ko? Ana karanta. Sannan kuma me ka iya wannan addu'ar ko? Yau kai abokina Muhammad ya fi ku ƙoƙari dukkanin ku, zan ma kyauta ta musamman idan an tashi, kaji ko? Dan zo ma farkon kyauta bari mu gaisa ma tukuna. Yawwa, yawwa, waye zo kai? Akwai wanda ya mana waƙa ta Larabci. Waye mana da waƙar Larabci? Ruqayya ce ko? To gaskiya Ruqayya ke kin ji an mana huɗu ba, an mana waƙar Turanci, to ya kamata a yi mana mai waƙa. Kun san shirin nan namu shiri ne da yake da ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma me da dai sauransu ko? To don haka dan karanta, dan yi mana waƙar nan mu ji. Kowa ya kasa kunne ya ji waƙa. Kai, waƙar amma ana a ɗan tsaya, ɗan tsaya kafin ki fara. Waƙa ce da ake yin rawa a wannan ko kuma waƙa ce kawai da ake saurara a yi nishaɗi? Waƙa ce ake saurara. To shikenan, Afirka TV biya mana karanto.
مدرسة الإرشاد هيا إلى البشاشة. كانت أفريكا تيبي من أفضل الإذاعة، لذلك قد صرنا من هارة شريفة معنا بهذا الأنبر بجانب الطريقة. صلوا على النبينا في آخر المقالة.
Masha Allah, masha Allah. To ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina wa habibina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aha, na ka karbo da gudu, me zaka yi? Kai kai, na gaya ma gudunmuwanka suna da yawa, ta ka gudunmuwarka ta fita kowa. Ga abokina can na ƙarshe mai fararen kaya. Eh, na ga da Khadija, ina kallanta ta wani shiru, ta yi wani ƙuri, tana kallon abokanmu suna kallon ki, baki ce komai ba. Za mu zo kanki ne, amma dai bari koma gurin abokina gashi mai fararen kaya. Aha, ka kuma wani irin sako kake ɗauke da shi kai kuma? A shi yana da mic din shi, yana da nashi mic din. Riƙe kawai, kai dai riƙe a nan gurin. Duk wanda ya tashi zai yi magana zan ce ka kai mai mic, kaji? Yau, aha, kai kuma wani gudunmawa kake ɗauke da ita a cikin wannan shirin? Ko kuma kawai ka zo ne shikenan in ku saurari menene ake cewa, shin menene ko ɗumama kujera sai ku saura kawai kun ji ma ban ma iya waƙa ba. Akwai wani abu da ake yi, wata waƙa da ake yi da a wani gidan rediyo, menene shin wai ko menene suke ko ɗumama kujera? To kai ma ɗumama kujera ka zo yi ko me? To shikenan, yi mana gudunmawa da zaka ba mu. Kai wallahi ya zama ɗan ɗumama kujera ɗin. Shikenan, bari in koma gun Khadija aboki.
Eh, amma to shikenan, ka gaya me kake so ka zama a rayuwarka.
Ina son zama soja.
Soja? Kai da haka ake magana, kai soja ba rago ba ne ba. Allah, soja ba rago ba ne. Dan miƙe ma kai magana sosai. Eh, to ka zama soja, ka iya fareti?
Ni ina son zama soja.
La ilaha illallah. Kun ga ya ce yana so ya zama soja amma kuma ya tsaya yana wannan. To shikenan, zauna, mun haƙura, mun haƙura, shikenan. Amma dai Allah ya sa ka zama soja. Amma ka san ya ake zama soja? Gaskiya soja yana dagewa a makaranta, tunda kana system na karatu dole soja zai dage a makaranta, zai yi zamanto ba rago ba yana zaune yana wani laƙwai yana kaza. A'a, soja in yana tafiya yana tafiya ne. Saboda me? Soja, me aikin soja? Waye zai gaya me aikin soja? Eh? Yawwa, kare ƙasa da kare al'umma, musulmai su zauna lafiya, su wannan ko a su zauna lafiya da kaza kaza ko. To shikenan, wannan shine aikin soja. Indai kana so ka zama soja, gaskiya ka daina irin abu kamar sai ka ce wani irin abokaina na hannun hagu. A ba ai ba haka ake so ba. To shikenan, Khadija, Khadija, wani sako kike ɗauke da shi? Dan ba kai wa Khadija, maza sauri, kai ne da mai kaiwa wannan ko? Yawwa, to abokina.
My name is Khadija Shafi'u from Al-Irshad Academy, Wandawaki, Kumbotso Local Government Area, Kano State. I am here to present a sermon on monotheism. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, surely all praise and thanks are for Allah. We praise and thank Him. We seek His help and forgiveness. We also seek Allah's refuge from the evils of our own self and the badness of our deeds. Whomever Allah has guided, then he is indeed guided, and whomever He misguided has no helper that can guide him. I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah alone, who has no partner, and I also bear witness that Muhammad is his servant and messenger. O you who believe, fear Allah as he should be feared, and die not except as Muslim. O you who believe, fear your Lord, who created you from a single soul, and he created its mate, and fear Allah, he created and spread many men and women. And through whom you
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mun gode ƙwarai abokiyar mu Khadija. Amma wa zai gaya min wannan abin da ta yi yayi kusan kama da abin da wani abokin mu yayi? Me ta yi?
Huɗuba.
Huɗuba ce ta yi?
Eh.
Kai, to Allah ya muku albarka. Kun gani an yi mana kai gaskiya wannan shiri namu gaskiya na yau ina gaba mu taɓa yin baki irin wayannan ba a cikin wannan shirin. Sun zo sun karantar da mu abu na farko, abu na farko dai ma Qur'ani suka fara biya mana, kuma shine mai Qur'ani mai ma farradna fil kitabi min shaida Allah ya ce ɗin nan. Lalle malaman suna ƙoƙari, kuma Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ƙara musu kwazo da hazaka da kuma dagewa da kuma kula da tarbiyyar wayannan abokai nawa. Kun ga me ana koya musu Qur'ani, gashi an zo an mana huɗuba akan abu shine me da Allah ya ce a koya ma yara da farko shine me tauhidi ko. To kun ga huɗuba da tauhidi, sannan kuma aka yi mana da larabci, aka zo aka yi mana huɗuban nan kuma fassararta da turanci. To Allah ya saka da alkhairi. Nan gaba ba da ban lokaci ya ƙure mana ba, da na so wani daga cikin su ya fassara mana wannan huɗuba ɗin da kuma yaran mu na Hausa, tunda wannan shiri ne na da muke gabatar da shi da Hausa. To amma almuhim shine me wannan ziyara ce ta musamman da wayannan baki suka kawo mana, kuma muna godiya gare su da sauran kowa da kowa da suka taimaka wurin wannan shiri yake gudana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ga abokina Muhammad, muna tare da shi. Abokina Muhammad, Kai kaga na ce fa gudunmawoyinka suna da yawa ko? Ka biya min alifin ba'un ko? To za ka gaya min me kake so ka zama?
Likita.
Allah, likita? A dan daga baki mana, buɗa sa faɗi sosai da gaske sosai.
Likita.
Likita, kai za ka yi ma Rahama allura? Eh? Likita mai yi wa Rahama allura? A'a, Rahama kin ji wai? A'a, to Rahama ba za ka yi wa Rahama allura ba. Rahama yau an taɓa min ita ba wannan. To amma za ka yi ma Muwadda allura? To shikenan, to kaira shikenan, shikenan. To ina godiya ƙwarai Muhammad likita, Muhammad likita. To yanzu abu da ya rige mana ɗaya shine mai zan so kun ga dai makarantar nan da aka faɗa tana karantar da section guda biyu ko, Islamiyya da kuma me da kuma boko ko. To zan so kowanne daga cikin ku ya mun bayani abin da yake so ya zama. Na farko dai muna da soja a cikin wannan ko. To a nan ɓangaren zan faro ta ɓangaren hannuna na hagu. Zan so Ruqayya ta gaya min cewa me take so ta zama. Yawwa, la ban baka ka kai mata bai haƙuri kaji.
Likita.
La, ke ma likita? To saboda me kike so ki zama likita?
Saboda in dinga taimakon mutane.
Ki dinga taimakon mutane ko? To Allah miki albarka, muna godiya ƙwarai. Mu koma gurin mu wadda ke kuma mu wadda fa.
Likita.
Ke ma likita?
Kai, babu wanda yake so ya zama malamin makaranta? Irin wanda suke koya masa karatu? Eh? To shikenan, tunda likita kike so ki zama, me yasa kike so ki zama likita ke ma?
Ina taimakawa mutane.
Ki dinga taimakawa mutane marasa lafiya idan ba su da lafiya? To mun gode ƙwarai. To zan koma wurin Khadija. Khadija fa?
Malama.
Malaman makaranta, masha Allah. Amma malama wace iriya? Irin aiki dama daga ji tun daga shi nan kin fara yin huɗuba, to kina so ki zama malama da zaki dinga yi mutane wa'azi ko? Yawwa, amma fa kar ki manta fa a cikin likitocin ma fa akwai wanda suke malamai fa. Yawwa, to amma shikenan. To amma me yasa kike so ki zama ma malaman ma tun da kin ce min malama kike so ki zama?
Saboda in koyar da mutane.
Ki koyar da mutane ko? Kin ga kuma dama me shi malami yana daga cikin in ka ce dama su ne magada annabawa ko malamai ko? Yawwa, su kuma dama annabi ya ce me su annabawa ba a gada ko ba sa gadar da komai face ilimi ko? Yawwa, to Allah ya miki jagora, Allah ya ƙara miki ƙwazo da dagewa. Ƙawata Rahama ga ta nan dai tana ta fushi, tana ta fushi, bacci ma take yi shikenan. To kai ka ce likita ai kake so ka zama ko? Bari in koma gurin abokina shi mu ji me yake so ya zama.
Soja.
La soja? Ɗan gayu, kai ma aboki irin ɗaya abokin namu? Eh to ka koya mai training tunda yanzu kai ne senior shi. Ka san idan ka shiga soja akwai seniorities a soja ko? Yawwa, wanda ya fi wani iyawa ko wanda ya shiga yau da dai zan ce irin cadet ne ko wani abin nan da sauransu, wanda ya riga shiga fili to ya riga ya zama ogan wani. To amma kai yanzu na naɗa ka kai ne ogan shi, ka dinga koya mai training kaji? Eh, amma ka gaya min me yasa kake zo ka zama soja?
Saboda in taimaki ƙasata.
Yawwa, ka taimaki ƙasarka ko da ta ɓangaren me?
Ɓangaren ta ɓangaren kula da tsaro.
Kula da tsaro. Da sauransu. To Allah ta'ala ya baka iko, Allah kuma ya taimaka maka, ya cika maka wannan buri naka. Yawwa Muhammad, kai masa. La, kai ma abokina shi kuma mu ji me zai ce, kai masa. Yawwa, aha.
Ina son zama soldier.
Soldier? Masha Allah, kai ma soja ne kenan. Kai alhamdulillah, gaskiya yan uwa muna godiya ƙwarai, ko in ce mun gode ma Allah da wannan ziyara. Kun ji fa abokanmu da yawa, domin wannan shine babban abin da yake ci ma ƙasar nan tamu tuwo a ƙwarya ake cewa ko fura a ludayi. Me ake cewa ma, ku tuna min karin magana. To shikenan dai wannan ne shine abin da yake ci ma ƙasar mu tuwo a ƙwarya. To alhamdulillah, insha Allah wayannan abokai namu Allah ya cika musu wannan buri nasu da ma dukkanin sauran abokanmu da suke da irin wannan buri din na san su zama sojoji domin su taimaka ma ƙasa. Amma gaya mun, me yasa kai ma kake so ka zama soja? Allah, bashi bashi, bai gama ba, bai gama ba. Ka bashi gaban mai. Yawwa, zan zo.
Saboda mahaifina soja ne.
Au, to masha Allah, kana so ka gado baba kenan, daɗi ko? To Allah ta'ala ya taimaka masa, Allah da kai ɗin gabaki ɗaya ya kuma kare shi daga dukkanin sharri, ya kuma kawo mana zaman lafiya, ya domin mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Eh abokina.
Ni ina son zama likita.
Kai likita kake so ka zama? Masha Allah, don me yasa?
Saboda in taimaka wa mutane.
Eh to amma ina so ka taimaka wa mutane. Shi wai amma ake so a ya duk wanda yake kowa sai ya ce likita nake so in zama. Ta ya ake a zama likita?
An dage da karatu.
Yawwa, a dage da karatu ko? Karatun boko da karatun addini da kaza kaza da sauransu ko? To shikenan, yanzu a cikin rabin minti wani shawara zaka ba ma abokanmu akan duk wanda yake so ya zama likita ya kamata ya yi?
Ya dage da karatu sosai.
To na'am. To mun go. To Muhammad kai la ha'ila Muhammad yana wasa. Muhammad likita ko? Mai likita mai allura ko? A'a, za ka min allura ne? A'a, ba za ka min allura. Allah ina tsoron allura, ba za ka min allura ba ko? Ya in dai za ka min allura ne Allah zan gudu in baka guri shikenan. To a cikin rabin minti ko kwata kwatan minti, Rukayya, wani saƙo kike ɗauke da shi ga yaranmu? Abokanmu na gida.
Ina ba su shawarar su yi karatu don su zama.
La baka tuna mun ba a kai mata mic.
₦50 ne.
Aha.
Ina ba su shawarar su yi karatu don su zama wani abu.
To shikenan, ke kuma fa Muwadda. Aha.
Ina so.
Ɗan ɗaga, ɗan ɗaga, ɗan ɗaga.
Ina so in dinga koya wa yara karatu.
Yauwa, kina so ki dinga koya wa yara karatu ko su dage. To da fatan ke za ki zama mai ƙoƙari mai dagewa. Eh amma ai kamar ɗazu kin ce min gidan ku ɗaya da Muhammad ko? Ƙannenki ne? To ki dinga fara koya Muhammad ta dinga koya ma karatu ko? Za ka zauna ta dinga koya ma karatu ai ko? Yauwa, yauwa, to Allah miki albarka, ki dage. Aha, ke kuma fa?
Ina so in ba su shawara in ana karatu kar su yi wasa su.
A ɗan ɗaga murya ki buɗe. Allah saka mata, saka mata ta gama. Yauwa, yauwa. To ka ce shikenan, faɗi.
To sai. Ina ba su shawara su yi karatu in ana koyar da su kar su yi wasa, su tsaya su saurari abin da malami yake faɗa.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da wannan nasiha take da kuma wannan gudunmawa take. Yawwa, to Allah ma albarka in abin nan da sauransu. To abokaina, ga abokina bai ba da shawara ba gaskiya ne, sai ka ba abokan mu shawara. Ga shi da ya mana waƙa ma, to miƙa masa. Shi da ya mana waƙa ta musamman, aha.
Shawara ta ita ce, idan an ba da hutu ba zuwa ake a yadda jaka ba, zaunawa ake a tuna karatun da malami ya maka.
Duka Yawwa, a dinga yin muraja'a a gida ko sosai ko. To ni wannan shawara ma, to ba wa soja shi ma mu je. Lala soja gaskiya soja sai ya tuno. To shikenan, tuno kafin ka tuno. A tuno, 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 faɗi kalma ɗaya nake so ka faɗa ma abokan yara. La
Shawara ta ita ce shine mutane su daina yin wasa.
Ka ai sai ka ɗaga bakinka, sai ka ɗaga mic a bakinka. Aha. Sai ka ce Aha.
Shawara ta ita ce mutane su daina yin wasa in ana karatu.
To shikenan, mun gode ƙwarai. To abokanmu, ba abin da ya saura face a to ai su sun ba da shawarwarin su. Abokina gashin na ƙarshe da na wannan dukkanin sun ce sojo, ɗaya ya ce likita yake so ya zama, kuma ya ce idan ya gaya ma abokan yara yanda za su yi su zama likitoci shine su dage su dinga yin karatu ko yawa, kuma shine shawarar ka ko. To muna godiya. Shi ma ɗaya abokin nawa na can soja, shi kuma yana so yara su dinga dagewa, kar su dinga yin tafiya irin ta abin nan ko, shi ma in suna so su zama sojoji ko su zama gwaraza masu ƙwazo da dagewa da kaza da kaza duka ko, shine shawarar ka ko. To Allah ya wa kowa albarka. Muna godiya da kowa da ya taimaka mana wannan kawo wannan shiri din, tuna kan mai ɗaukan hoto gashi nan har zuwa ga kan na can cikin control da suke hahaɗa mu da ku. Da kuma muna godiya ta musamman da ɗaliban wannan makaranta, ko in ce da malamai da ɗalibai na wannan makaranta da suka kawo mana ziyara ta musamman a wannan shiri namu na Yara Manyan Gobe. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ta'ala ya ɗaukaka wannan makaranta tasu. Allah ta'ala ya ƙara ma ɗalibansu da kuma malaman ƙwazo da dagewa da jajircewa. Allah ya sa musu ikilasi cikin dukkanin abin da suke yi. Muna godiya a madadin ni da na gabatar da wannan shiri din, Salisu Abba, sai kuma wayannan abokai nawa da muke tare da su, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kasance tare da ku a cikin wani shiri da za mu kawo muku nan gaba na musamman. Ma'assalama.
Gobe Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.